Da yawa mutane ba sanin sufancin suka yi ba, amma suna so su yi magana akan sufanci. Asalin sufanci ba matsala ba ce, asali na ce maka. Duk maganar da wani malami zai ɗauko akan maganar tasawuf, to yana magana ne akan ɓangare ɗaya na tasawuf, shine gulatu sufati. Gulatu mutasawwifina, ko haka ake kiransu? Ko kana kiransu da wani gulatu sufiya? Za ka ɗauki wannan ana gulatu sufiya ko gulatul mutasawwifina, duka akwai, ana faɗa. Wato waɗanda suka ƙetare iyaka. Kuma ya kamata mutane su sani ba sufaye ne kaɗai suke ƙetare iyaka ba, ko kuma 'yan shi'a. Su ma shi'a in ka zo kana magana to akwai gulat ne a cikinsu, akwai waɗanda suka ƙetare iyaka. To ahalus sunnan ma akwai gulat, akwai waɗanda suka ƙetare iyaka a cikin cewa ahalus sunna ɗin. Kana so in yi maka misali? A cikin ku nan waye san cika ciki? Me cika ciki? Ha? Bikin Tasu'a da Ashura me ake yi a cikinsa? Ana yin biki, biki ake yi, a yanka dabba, a cika, a ba wa iyali, a wadatar wa iyali. Ba shine cika ciki ba? Ana cewa duk wanda bai ba wa iyalansa abinci da yawa a ranar ba, ya yi sabo. Ko ba shine cika ciki ba? To mu dawo, me 'yan shi'a suke a wannan lokacin? Baƙin cikin me? Mutuwar Husaini. Waye Husaini? Jikan manzan Allah. To shikenan, mu ɗauka cewa bid'a ne baƙin cikin mutuwar Husaini. To farin cikin mutuwar shi fa, shi kuma sunna ne? To su waye suka ƙirƙiro wannan bid'ar? Gulatu ahli sunna. Dan su saba wa 'yan shi'a, suka yi farin ciki da ranar da aka kashe jikan manzan Allah. Ka je ka duba Tamamul Minnati fit Ta'liqi ala Fiqhi Sunnati na Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Ha? Ka je ka duba, za ka samu wannan bayanin. In ba ka da shi ka zo zan baka. Kaga ashe akwai gulat a kowane ɓangare, akwai masu ƙetare iyaka. Kuma wata ƙetare iyakar tafi wata muni. Da ka yi bid'a kana ka ƙirƙiri bid'ar murna da ranar da aka kashe jikan manzon Allah, gara ka yi bid'ar baƙin cikin mutuwar jikan manzon Allah. Dan wallahi ko manzon Allah ne ya aka sa guda biyu a gaban shi aka ce ya zaɓi ɗaya, wallahi ba zai zaɓi mai farin cikin mutuwar jikan shi ba. Wallahi ba zai zaɓa ba. Shi yasa wani lokaci sai kai farin ciki a wurin da bai kamata kai farin ciki ba saboda jahilci. Bari muku misali da practical abin da ya faru a ƙasar nan. A ƙasar nan ne aka kashe mutane ba tare da an kai su kotu ba, kuma sauran mutane suka zo suna farin ciki. Lokacin da aka kashe mutane a Zaria, saboda 'yan shi'a ne su, sai aka zo aka yi ta munna a ƙasar nan. Mutane musulmai suka dinga munna an kashe mutane. Alal aƙalla in ma ka yadda mutanen nan a dokar ƙasar Najeriya hukuncinsu a kashe su ne, to bai kamata ka nuna farin ciki ba. Saboda ba a nuna farin ciki don wani ya mutu, don kai ma za ka mutu.
To shikenan, yanzu sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarabce mu, kuma ƙasar ta shiga jinin dai muke farin cikin zubansa ko, to gashi nan yana ta zuba. Ko ba shine abin da yake faruwa yanzu a ƙasar tamu ba? Da haka mu yi ƙoƙari don Allah mu tantance tsakanin menene addini, menene zai kawo mana zaman lafiya. Allah ya sa mu dace.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin. Kamar yadda na alƙawaranta a jiya, ko in ce shekaran jiya ne, a gaba da abin da ya shafi biyan bashi game da wani karatu da shi wannan malami ya yi da ɗan kwana, ya kwana biyu wannan karatun, wanda na so in yi tsokaci tun a lokacin da ya saki wannan karatu a shafin shi. To akwai wasu uzurori da suka hana a yi hakan. To amma bisa yadda na ga jama'a na ta yayata karatun, kuma bisa yadda kuma karatowar lokacin Ashura na nan karatowa, na san mutane za su ɗauki bidiyon nan su riƙa mana ilzami da shi. Kafin je zuwa ga wasu jawabai, mutane da suke yawan korafi kan cewa muna yawan raddi ko muna yawan cewa wasu abu maganganu ko yawan yi ma wasu malamai na kadi, ban sani ba masu irin wannan maganganun, a su malaman da ake ma naƙadin ya halatta su su yi mana naƙadi ne, mu ne bai halatta ma musu naƙadi ba? Ya halatta su yi mana raddi, mu ne bai halatta mai musu raddi ba, ko me suke nufi? Domin dai haka kawai dai ba za mu fito muna harbin iska ba, dole sai ka faɗa sannan mu zo mu ce ka faɗa, kuma ga inda ka faɗan kuma ka yi kuskure, ko kuma ga inda ka faɗa ka yi son zuciya. So dala wayanda suke wannan sakonnin ko maganganun su yayyafa ma zuciyarsu ruwan sanyi kafin su hana mu yin raddi zuwa ga wasu malamai, su fara tuhuman malaman me yasa za su yi abin da za a yi raddi. Wannan kawai shine magana. Idan ka ce a'a mu raddi muka yi, shi ba raddi yi ba, domin maganganun da yi din ai raddi ne zuwa ga Ahlus sunna. Ka dubi wannan magana da kyau. Saboda haka ba fa zai yiwu kai ka ce mu ba za mu faɗa bayan ka faɗa, ko kuma ka ce shi yana da yancin right, yana da right ɗin da ya fito ya faɗa duk abin da yake so. A'a, mu ne in mun faɗa ya zama laifi. To kaga ya zama tilka idan kai su diza, ba inda aka taɓa addini haka. Da haka in mutum bai faɗa ba, yadda za mu fito muna harbin iska. An ka ga ba mu taɓa mutum ba, to bai yi magana ba. Duk lokaci me yasa za ka yi tambaya, me yasa yanzu na ya sharaban da ka gana ma Farfesa Makar raddi, amma kowa ya sani ai na yi ina yawan maganganu kan Farfesa Makari. Me yasa kwanan nan za ka ga ban cika magana a kansa? Saboda galibin maganganun da yake yi suna kan hanya. Maganganun da yake yi muna ganin cewa gaskiya ne, sai inda ya sawo son zuciya sai mu ce malam son zuciya ka kawo kuma za ka hallaka al'umma. So kaga in baka motsa ba za mu motsa ba. Idan kana so mu daina magana to kai ma ka daina magana. In kana so mu daina raddi to kai ma ka daina raddi. Shine a saƙon dama game da wannan fagen. A kai tsaye kuma zuwa ga shi wannan malami da yake wannan maganganu game da abin da ya shafi wai gulatu ahli sunna. To a alƙadiyar da abin da ya shafi, idan ka lura, duk wanda ya lura da wannan jawabi, na ce biyan bashi ne, tsohon bashi ne nake so in biya. Maganar da ya ɗin nan, takaicin da nake yawan shi ba abin ka danganta shi zuwa ka ce yana da jahiltan wasu wato ƙadiyya ƙanana irin wannan ba. Dan gaskiya ba zan iya cewa mutum ne wanda ya jahilci haka ba. A'a, in kai haka ba za ka mishi adalci ba. Sai dai ka ce mutum ne wanda ya san haka amma yake ƙoƙari ya kauce masanin. Shine nake ganin adalcin. Bana tsammanin zan ban ya zama adalci in danganta mishi jahilci a bisa baban adalci. Maganan gaskiya kenan. Dole a bar shi a matsayinsa na malami. Haka ne, haka ne. Amma dai malami ne amma ya sauka akan hanya. Ƙadiyyar nan da ya ɗauko ƙadiyya ce wacce take ma'aruf, masanannen ƙadiyya ce wacce suke wajen ƙananan ma ɗalibai, ba ma sai ka haura wajen manyan malamai ba. A'a, ƙananan ɗalibai wanda 'yan sababbin karatu akan tarihi sun san wannan ƙadiyya. Ƙadiyya ce wacce take sananna shahararriya kan suwaye suke farin ciki da kisan Husaini. To jama'a fa manufar naƙadin ko raddin manufa ne akan dangana ma Ahlus sunna kisan Husaini. Da ya tashi dama da farko ya tashi da dan ya ba ma sufaye kariya, sai ya ce ai wasu suna magana akan sufaye. Daga nan sai ya koma kuma sai dai ya ba ma shi'a kariya.
Duka yayi wannan dan ya soki wa Ahlus Sunna. Kuma at the same time kuma za ka ga ƙoƙari yake kullun ya riƙa jingina kanshi zuwa ga Ahlus Sunna, amma tare da haka kuma kullun damuwar shi Ahlus Sunna shine matsalarsa. Bai da wata matsala a Najeriya. Duk karatun da za ka ga yayi yana cewa ba a son zaman lafiya. Wa'inda fa yake nufi da cewa ba sa son zaman lafiya ba kowa ba ne, Ahlus Sunna ne, Ahlus Sunna ne. To mu ɗauko wannan kadiyar ɗaya bayan ɗaya. Da farko abin da ya faɗa, ya ce ba duka 'yan Shi'a ba ne suke zama suke ƙetare iyaka. Wannan magana ba haka yake ba. Kowace gauta ja ne ga duk wanda ya san Shi'a. A lokacin da Shi'a ta taso a tarihi, asalin yadda Shi'a ta ginu, ta ginu ne idan ka ji an ce shi wanda zaka ji har malamai na hadisi suna ruwaito hadisai, a ce an ruwaito ruwayoyi daga wasu 'yan Shi'a, don wasu 'yan Shi'a sukan yi Islamic Ahlus Sunna gaba da wannan. Wannan ruwayoyin na 'yan Shi'an fa ba irin Shi'ar yanzu ba ne. Idan ka ji an ce mutum Shi'i a da, abin da ake nufi shine wanda yake fifita Sayyidina Ali, yake gabatar da falalan Sayyidina Ali akan Abubakar da Umar da Uthman. Su ake ce mashi, ba tare da yana zagin su, yana tsine musu, yana kafirta su ba. Su ake ce mashi. Amma shi a yanzu fa ba wannan magana kafirtawa, tsinuwa. Ka kamun wata Shi'a a yanzu, ina so a kamun wata Shi'a a yanzu da wanda ba ta ke wacce ba ta ƙetare iyaka, babu ita. Da haka batun magana ya ce wai ba duka 'yan Shi'a ba ne ke ƙetare iyaka, wannan magana ba za ta zama karɓaɓɓiya ba, ba ta zama karɓaɓɓiya kuma ba za ta zama ba. Saboda ina so a kawo min Shi'a ƙwaya ɗaya firak, wata gungu na Shi'an da ba sa zagin sahabbai, ba sa kafirta sahabbai. Ko dai in ma ka samu wasu a cikin suna kafirta sahabbai, ko kuma suna zagin su, suna aibanta su, musamman uwa uba Abubakar da Umar da kuma Nana Aisha, bayan abin da muke karantawa a cikin littafansu. Da haka ba wannan maganan a yanzu dai ka ce babu Shi'an da ke ita da iyaka, babu wannan magana. Sannan a cikin maganganunsa sai ke cewa akwai gulatu ahli sunna su ne ke murnan kisan Husaini. Sai ya ce a kowane ɓangare akwai gulatu, a ɓangaren ma ahli sunna akwai gulatu. To ina ga idan mun duba kan abin da ya shafi ka'idan ma suwaye ahli sunna, za a gane cewa shi ahli sunna ba kaman abin da za a ce wai ƙungiya ba ne ko wani abu. A'a, magana ce ta in ka cika ka'ida ka zama ahli sunna, in ka karya ka'ida ka fita daga sunna. Da haka babu wani malami a duniya da yake dangana nawasib, kalmar nawasib ne yake faɗa sai ce gulata Ahlus sunna, amma kowa ya sani nawasib su ne ke farin ciki da kisan Husaini, ba Ahlus sunna ba ne. Kuma ba inda aka ce musu ba aka ce maka cewa nawasib suna cikin Ahlus sunna, ba sa ciki. Kuma yana so ya kama malami ƙwaya da maganar da ya kawo na ce Nasiruddin Albani cewa kaza kaza, muna bin shi bashi. Na farko ya faɗa mana sunan littafi, ya faɗa littafi, sunan littafi, bai faɗa mana shafin ba. Bashi da muke bin shi na farko, ya fito ya faɗa mana shafin da ya samu wannan karatun. Bashi na biyu da muke bin sa, ya fito duniya ya ɗauko shafin ya garanta mutane cewa ga inda Nasiruddin Albani ke cewa wa'inda suke murnan kisan Husaini gulatu Ahlus sunna ne. Yaushe nawasib suka zama Ahlus sunna jama'a? Shine abin tambaya, yaushe nawasib suka zama Ahlus sunna? Jama'a, akwai littafai da dama game da abin da ya shafi kisan Husaini. Da na yi da nan magana da yi na biyu, na uku, kan cewa da kai bid'a kan murnan kisan Husaini gwara kai bid'a in ma a ɗauka, ku ji kalmar, a ɗauka cewa bakin cikin da yan Shi'a ke yi bid'a ce, a ɗauka. Ka duba ka gani, ka duba yadda ya maganan a ɗauka kenan ma bai tabbata ba kenan cewa bid'a ba ne a ɗauka. Saboda ka kalli yadda suke yi din, akwai hadisai mutawatirai da dama wanda suka zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da cewa kukan mutuwa wanda dai wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce baya tare da shi, kuma wannan da'awa ce ta jahiliya. Kaga duk wannan hadisan sun taho, amma mutum ya ce a ɗauka. Sannan ba batun maganan bakin ciki ba ne fa ake magana. Bakin ciki dole mutum ya bakin cikin kisan Husaini a matsayin mutum na mumuni masoyin manzo Allah, amma yadda suke bakin cikin haka Allah ya tsara. Mu ɗauki wannan, haka Allah ya tsara ya ce ai bakin cikin kisan Husaini. Mu ta wani ɓangare muna bakin ciki, ta wani ɓangare muna murna ya samu shahada. Wannan magana ne, muna murna ya samu shahada, amma muna bakin cikin kisan da aka masa, kuma muna tsine ma wanda ya kashe Husaini. Kisan Husaini ya shahara ta ƙarƙashin Ubaidullah bin Ziyad, wanda su suka kulla abubuwan a lokacin da aka kashe Husaini kuma a Kufa. A lokacin da Husaini ya tashi zai tafi Kufa har zuwa can ƙasan Karbala, leta nawa aka turo masa? Wajen 500. Suwa suka turo letan? Wa'annan da kake cewa suna mutuwa bakin cikin mutuwan Husaini, shi addi su suka kashe Husaini. Saboda na farko a ƙasarsa aka kashe shi, a nan kuma aka idan ba hannunsu a kisan a lokacin da aka kashe shi, me yasa ba su ɗauki matakai ba?
Sannan uwa uba ɗansa shine shaidan mu gaba ɗaya game da kisan Hussein, cewa ba wasu mutane ba ne da suka kashe Hussein sama da mutanen da kake ƙoƙarin ba su kariya, su ne 'yan Shi'a. Da shaidan wa? Da shaidan ɗansa Husaini bin Ali, wanda ake mishi laƙabi da Zainul Abidin. Duk wanda zai ɗauki wannan littafin, dama mu ba mu kwamai da zakara. Ga littafi Huqbatu min at-Tarikh ne, littafi ne shahararre wanda ya shahara a hannun mutane, ɗaliban ilimi da yawa su san littafin. Duk wanda ya je duba a shafi na wato ainihin a shafi na 170 daidai, za mu ga ya saki satara ta uku a inda yake cewa Ali bin al-Husaini al-ma'ruf bi Zainul Abidin, yake cewa qala muwabbikhan shi'atahu allazina khazalu abahu wa qatalu. A lokacin da yake yi bayani ga shi'arsa waɗanda suka wato ci mutuncin mahaifinsa suka kashe shi, ƙa'ilan suka kashe mahaifinsa. Kaga waye mahaifinsa? Shine Husaini. Suna yana mai ce musu: ayyuhan nas, nashattukum billahi, hal ta'lamuna annakum katabtum ila abi wa khada'tumuhu wa a'taytumuhu al-ahda wal mithaqa wal bai'ata wa qataltumuhu. Kun zo ba ku san cewa ku ne kuka rubuta letoci zuwa ga mahaifina, kuka yaudare shi, kuka bashi alƙawari, sannan daga ƙarshe kuka kashe shi, wa khazaltumu, ku wulaƙanta shi, ku tabar da shi. Fa tabbal lima qaddamtum li anfusikum. Abin da ya faɗa kenan. Suke cewa bi ayyati ainin tanzuruna ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam idh yaqulu lakum qataltum itrati wa intahaktum hurmati falastum min ummati. Bayanan fa da yake nan, aje a duba a shafi na 170 daidai a wannan littafi na Huqbatu min tarikh, zaka ji jawaba. Haka batun magana a ce wai Ahlus sunna su ne suka kashe Husaini, ai kaga maganan gulatu Ahlus sunna suna murna, ba gulatu ba ne ba a cikin Ahlus sunna ma ba gulatu. Kuma muna bin sa bashi wannan magana da ya ce ya faɗa cikin Tamamin Minna, muna bashi bin shi bashi ya faɗi suna, ya faɗi shafin, sannan ya fito ya karanta wajen ma jama'a su fahimta cewa eh da gaske hakan ne. Sannan duk wanda ya ɗauki wannan littafin gashi Albidaya wanda ya haya ne, mujalladi tun daga mujalladi na wato da yake ba dogon jawabi zan ba, ina da kara saboda mutane su je su duba mujalladi daga mujalladi na 7 zuwa na 8 a cikin in ce a shafi na nawa kenan zan ce a shafi na 195, ka je ka karanta, za ka ji cikakken jawabi game da kisan Husaini. Wannan na Ibn Kasir ne. Jama'a, jawabin littafan da za a iya kawowa suna da yawa, amma na kaddamar muku da wannan ga Al-Awasim al-Qasim da shi jawaban da yayi akan wasu qadiyat ne, wanda shi ma ya kawo shi ne akan raddi game da maganganu da suke yi. To amma kaga a nan wajen sai ya ce a ɗauka ma abin da suke biɗa ce. Mun yadda biɗa ce gaba ɗaya, haka ma har farin cikin kisan Husaini biɗa ce, amma muna so mu tabbatar masa cewa ba Ahlus sunna ba ne suka yi farin cikin kisan Husaini, nawasib ne. Nawasib kuma ba sa cikin Ahlus sunna. Ina so kuma idan akwai wani wanda yake so ya tabbatar min da nawasib suna cikin Ahlus sunna, ya kawo min dalili gamsashe, shikenan jawabi sai ya wato ainihin kare. Sai jawabansa da yake zo yana yi yana cewa a murna da mutuwan wasu shi ya jawo mana bala'in zubar da jini a ƙasar nan. Haka ne. Sai ka misali da kadiyar Zaria da abin da aka faru da su Zakzaky kenan. Wannan abin da ya faru da su Zakzaky babu laifin ba zai tabbako akan kowa ba na zubar da jini yan shi a Zaria in ba akan Zakzaky ba, saboda su ne ba sa tausayin al'ummar su, suke tura al'ummar, suke ziga su fito na fito da gwamnati, alhali gwamnatin nan tafi ƙarfin su. Kuma mun san kadiyya ta abin da ya shafi, hatta an koma tarihi za mu ga manzon Allah jihadin ma da akwai kadiyar da annabi yana bari ayi haƙuri saboda kar a zubar da jini. Eh, kar a zubar da jini. Kaje karanta cikin suratul Fath, Allah ya kawo wannan kadiya ta abin da ya shafi sulhu Hudaybiya, da Allah subhanahu wataala yake cewa a wata aya yake cewa walaula rijalun mu'minuna wa nisa'un mu'minat. Allah ce ba dan mata mu'mine da maza mu'mine da mata mu'mine wanda lam ta'lamu an tada uhum fatusibakum ma'aratun bighairi ilm. Kaga duk wannan jawabi ne akan cewa tausaya ma al'umma a lokacin annabi ya yi su. Me yasa aka yi sulhu Hudaybiya a wannan lokaci? Sulhu Hudaybiya an yi shi ne saboda kiyaye hurumi na abin da ya shafi kar a zo a cutar da musulmai, a zubar da jini ba gaira ba dalili. Me Sayyidina Umar ya faɗa masa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa, ya ce idan an kashe mai na za mu je, ya ce aljanna. Su fa idan an kashe su na za su je, ce wuta. Me zai sai ya ce me zai sa ba za mu shiga mai jihadi ba? Sai annabi ya ce a'a. Annabi a nan kun ga yana tausaya ma al'ummarsa. Wannan misalan in za a kawo su suna da yawa a cikin jihadin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka duba duk wani jini da ake zubarwa a yau a kasan da Zakzaky zai ce mutanen nan su daina fitowa. Ba muna goyon baya ba ne game da kisan za aka musu, amma ina gaya maka alhakin kisan yana kan shi ne, saboda shi ne mutumin da yake tanzura su har gobe. Inda zai ce su bari, wallahi bari za su su zauna lafiya kamar yadda sauran ƙungiyoyi suka zauna lafiya. To kaga ashe laifin ba akan kowa ba ne, akan jagoran ne, tunda su ba sa tausayin al'ummansu, ba sa jin kansu.
To a wannan babi kaga bai kamata mutum ya fito ya zo yana magana yana cewa gulatu Ahlus sunna ne suka wannan abu ba. Ina bin shi bashi game da wancan kadiyar da ya zo ya kawo ta. Saboda haka jama'a, batun maganan cewa wai Ahlus sunna suna murna, babu wannan magana. Kuma duk mutumin da ya karya ka'idar sunna to ya fita daga cikin ta. Ba mutum magana a cewa a cikin Ahlus sunna akwai gulatu, babu. Duk wanda ya guluwi a cikin sunna to ya fita. In dai kai guluwi, kai guluwi, to ka sauka. Ba wannan magana. Kawai shine magana. Batun magana kuma sufaye magana ce mai faɗi, magana ce mai faɗi, ba a zo wannan babu ma tukunna. Ba a zo wannan babu ma tukunna. Maganganu na malamai suna nan da yawa. Amma wannan na yi shi ne in wata ƙuran ma ta sake tasowa za ku sake jin mu. Wannan shine jawabin, a gurguje ne na yi shi. Allah ta'ala ya mana tawfiki.